Malam Badar, muna iya tafiya? Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To muna sallallahu wa ali Muhammad. To yau muna abin da ya shafi Khadijatu radiyallahu anha fi shi'bil hisari. Shi'bil hisari shine shi'bil Quraish ko shi'ba Bani Hashim ko shi'ba Abi Talib, unguwar da aka tsere su. Hisari shine tsarewa, shi'ib ita ce unguwa. To sai da aka a cikin unguwar da aka mai da ita kurkuku. To shine muka ce karatun da muka ɗauko mun yi turmi biyu, ga na uku za mu tashi inda yake cewa wata haddatha al-muwarriku al-islami shahiri, malamin tarihin musulunci a shahiru, kamar a ce shahararre shine shahiru, wanda ya suna. An lura yaya sunansa? Al-Yaqubi, ana kiransa da Yaqubi. An hadithatul hisari, ay tahaddatha an hadithatul hisari, yayi magana akan wannan haditha. Haditha ita ce waqi'a, waqi'a ta tsare manzon Allah da Sayyida Khadija, Abu Talib da na tare da su a shi'bi Abi Talib ɗin nan. Mun gani ko? Yace wa ma asaba Muhammadan, da yayi magana akan abin da ya sami Annabi Muhammad, shine wa ma asaba Muhammadan. Yayi magana akan hisari da abin da ya sami Annabi, a wa Khadija, da abin da ya sami Khadija, wa Aba Talib, da abin da ya sami Sayyidi Abi Talib, wa ma'ahum Banu Hashim, tare da su kuma suna tare da Banu Hashim, wa Banul Muttalibi, da ayan Abdul Muttalibi. Tahaddatha anha bi qawlihi, yayi magana akan wannan waqi'a bi qawlihi, da faɗin sa. Yace falamma alimat Quraishu, lokacin da Quraishi ta san annahum la yaqdiruna ala qatl rasulillahi, ba su da ikon iya kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anna Aba Taliba la yuslimu, domin Aba Taliba ba zai ba su shi ba. A gani ko? Wa sami'at bi hadha min qawli Abi Talib, sun ji wannan yaƙinin ne daga cikin maganar da sai dai Abi Talib lokacin da ya samu labarin cewa masarauta ta yanke wa Annabi Muhammadu hukuncin kisa. Sai ya fito ya jawabi kamar yadda aka kawo a karatun satin da ya wuce. Sai ce katabal sahifa, sai ita katabatis sahifa, ita Quraishu a dunkule aka mai da ita jami'in su, sai zama an yi magana akan kamar mace. Yawwa, Quraishu katabatis sahifa, sai ta rubuta sahifa alqati'atu zalima, ta yanke alaka, az-zalima, ta zalunci ba dan komai ba, shine sahifatul qati'a az-zalima. Shine ce Allah yubayi'u ahadun min Bani Hashim, ahadun zai zamo kada ko mutum ɗaya ya yo sayayya, shine yubayi'u, kadi yubayi'u akwai ba na mubaya'a ba ne, ka gani ko? Allah yubayi'u ahadun min Bani Hashim, ka kowa ya sai kayan Bani Hashim, ko mutum ɗaya kai ya sayi wani abu daga wajen Banu Hashim. Wala yunakihu hum, kar ya aura daga cikin su, wala yu'amilu hum, kar ya mu'amala da su, hatta ya dafa'u ilaihim Muhammadan sallallahu, sai in sun yadda sun miƙo annabi an kashi. Kamar lokacin da aka shiga gyalle su, a ce ba wuta suka buɗe wacce suka yi, to nan gani nan za a ta zama, ko shi'awa ku ba mu Zakzaki mu kashe, ko kuma ku yi ta zama a haka, ya za a ba su? Yawwa, ka gani ko? To su ma ga suka tsare suka ce wai ba za a yi kowane mu'amala da Banu Hashim ba sai in sun yadda sun miƙo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an kashe. Fa ya qutuluhu, su kashe shi. Wata aqadu ala zalika, suka kulla alƙawari, shine ta'aqadu ala zalika, suka yi kulla alƙawari a bisa haka. Wa ta'ahadu, suka yi wa juna alƙawari. Wa khatamu ala sahibati bi 80 khitaman, suka yi sitamfi 80, sayinin 80, mutum 80, mai mutum ɗayan ya sainin ya wadata ko? A so yadda suka buga sitamfi guda 80 a jikin takarda ɗaya ta cewa ba su ba Annabi, ba su ba Banu Hashim, ba su ba Abu Talib, ba su ba Khadija, ko a ba su Annabi suka shi. Wa kana alladhi katabaha Mansur ibn Ikrama, wanda ya rubuta ta sunansa Mansur ibn Ikrama. Ku rinka riƙe sunan nan, kada wata rana a zo a ce ga wata tsaleliyar talabishin, ko tunda ba wuta a Najeriya, ko freezer, ko keken ɗinki, duk wanda ta gaya mana wanda ya rubuta takardar yanke alaƙa tsakanin Banu Hashim da Ƙuraishawa Wanda ya faɗa mana sunan, wadda ta faɗa mana sunansa, ga keken ɗinki. Ya kai ana yama mun yi nan ko kamar an miya an lura. To me ga zo ana inda inda da yama yama kaci, bari in zagaya ce a buga waya dan Allah karatun an lura. To gashi nan wanda ya rubuta ta da hannunsa sunansa Mansur bin Ikrama bin Amiri bin Hashim bin Abdul Manafi bin Abdul Dari. Ka gani ko? Washillat yadahu, sai hannunsa ta shanye, sai haka ya dawo mai yanyanyen hannu. Daga da ya rubuta yana gama hannunsa sai ya shanye da haka mai hannu ɗaya. Fashullat yadahu, hannunsa sai ta shanye. A gani ko? Ya zama mai kambale ake cewa da Hausa. An lura? Amma ku kila wannan Hausa ta muku nauyi ko? Ba ku taɓa ji an ce kambale ba, sai da ce shan inna ko mai shanyayyen hannu. To shi ne, to sai kambale. Bari mu faɗa Hausa tunda akwai Hausa da suke ji. To sai kambale da daga wannan rubuta takarda sai aka yi mai summa asarat Quraish Rasulullahi sallallahu alaihi, sai Quraisha suka ci gaba da tsare ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ahli baitihi, da iyalan gidansa, min Bani Hashim, na Bani Hashim, wa Bani Muttalib, da Bani Muttalibi, ibn Abdul Manafi, ibn Abdul Manafi, bi Shi'bi, a cikin Shi'ib Abi Talib, a wannan unguwa da ita ce Shi'ib alladhi yuqalu lahu Shi'ib Bani Hashim, unguwar da ake kiranta unguwar Banu Hashim, kamar a ce Alasawa, an lura, ko Dambazawa a nan Kano, kun lura? Yawwa. Ba da sitti sinina, bayan shekara 6, min bi'ithatihi, da fara wa'azin annabi, shekara 6 kacal aka ɗauki wannan mataki mai tsauri. Wa aqama wa ma'ahu jami'u Bani Hashim, aka tsaida su, aka tsare shi tare da shi gaba ɗayan Bani Hashim wa Bani Muttalib, da 'ya'yan Abdul Muttalib, fi Shi'bi, a cikin wannan unguwa, talasu sinina, suka shekara 3, hatta anfaqa Rasulullahi malahu, har sai da manzon Allah ya ciyar da komai nasa ya ƙare kakat. Wa anfaqat Khadijatu bintu Khuwailid malaha, komai na Khadija sai salamullahi alaiha ya ƙare kakat, duk wannan tarin dukiya da aka ce. Amma saboda jama'a sun taru, kullun ci ake, sabulun wanka da na wanki, man shafawa, abincin ci, gurin kwanciya, sai da komai na sai da Khadijatu Kubra ya ƙare a cikin Shi'ib Abi Talib. Wasaru ila haddi durri, suka zamo sun waye gari a cikin haddi na cutuwa, wal faƙa, da rashi. Kamar yanzu lokacin tilibiyan nan ko, idan ka ce da ɗan Najeriya ana cikin halin faƙa, rashi, za a gane rashi da ma'anar rashi. Yawwa, saboda lallai ana rashi yanzu a Najeriya, a gani ko? Thumma nazala Jibril alaihi salam ala Rasulillah, sai ana haka sai mala'ika Jibril ya sauko ya zo wajen manzo Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, faqala, ya ce inna Allah ba'athal aradatu. Kun ga aradatu ko? Inda ba ta ƙasa, ardu ƙasa, amma tunda aka ce aradatu ƙasa ƙasa, me ƙasa ƙasa? Turu ayin gara, ita ce aradatu. Wannan sunan gara ne, sai ku lura. In kun ga takuri a jikin al'ardatu, to ba ka kuce ta matan ƙasa, a gara ake nufi. To Allah ya aiko gara ala sahifa abin nan, inna Allah ba'atha al-ardatu ala sahifati Quraish. Allah ya turo gara kan wannan takarda ta Quraysha da suka rubuta suka manne a jikin Ka'aba. Fa akalat kullu ma fiha, ta cinye duk rubutun da aka yi, min qadi'atin wa zulmin, na batun yanke alaka ba su ba annabi, wa zulmin, da zaluncin da suka yi na cewa ka a sayan musu, kasa saya, kara aura da gare su, ka auren musu, illa al-mawadi allati fiha zakara Allah, sai bigiran da suka ambaci sunan Allah, guraren da sunan Allah yake, kamar a ce ga takarda shin fitadiya, komai ya ƙone, inda aka sa sunan Allah ne kawai bai ƙone ba a jiki, gara ta cinye tas, iya sunan Allah ta rage. To sai ya zama Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ga annabi, su suna tsare, amma kamar a ce a nan unguwan ne shi ba Abi Talib ko Markas, inda aka makale ita takarda ko ƙofar masallacin Fage, sai mala'ika ya ga mai takardar na ta ƙofar masallacin Fage an cinye. Sai manzo Allah shi kuma sai ya ga sai ya Abi Talib ce takardar da mutanen ka suka liƙa, gara ta cinye ta, ba abin da ya saura sai dan sunan Allah waje. Ah, ya aka yi annabi ya sani? Ko dai na fita da daddare ne wanda ba su yi imani da cewa ana masa wahayi ko wani makamancin haka ba. To shi ne sai Jibrilu alaihi salam ya sanar da manzon Allah. To sai ke cewa fakabara Rasulullahi Aba Taliba bidhalika, sai manzon Allah ya bai Abi Talib Labarin haka. Ina aka samu wannan? Ga nan ba ta ɗaya nan ko? Yace Tarikul Yaqubi, wani littafi ne mai suna Tarikul Yaqubi, juz'i na 2, shafi na 31, a nan yake. Wa haka za da karar Khadija. To ma iya da zango a nan ko? Na san kila a ce to nan ɗin zai daɗin tashi. Wa haka za, to shikenan, sai mu tashi haka. Sai da Khadija Kubra ta shiga cikin wannan abin da ya shafi a Shi'ibi Abi Talib tare da mijinta. Nan za mu tashi gobe in Allah ya ai satin sama. Wata haddatha al-muwarrikul Islami, malamin tarihin musulunci ash-shahiru, shahararre, al-Yaqubi, wanda ake kira da Yaqubi, ya ba da labari an hadithatul hisari, akan waƙi'an nan ta yanke alaƙa da Annabi da Qurayshawa, wa ma asaba Muhammadin, ya ba da labarin abin da ya sami Annabi Muhammadu na rashin daɗi, wa Khadija, da abin da ya samu Sayyida Khadija Kubra na rashin daɗi, wa Aba Talib, da abin da ya sami Aba Talib na rashin daɗi, wa ma'ahum Banu Hashim, tare da su kuma akwai 'yan kabilan Banu Hashim, wa Banu Muttalib, da 'ya'yan Abdul Muttalib. Ta tahaddatha anha bi qawlihi, ya ba da labari akan waqi'ar da faɗin sa. Wani faɗin ya ce: falamma alimat Quraish, lokacin da Quraish ta san annahum la yaqdiruna ala qatl Rasulallah, ba za su iya kashe Annabi ba saboda akwai tsaro, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa anna Aba Taliba la yaslimu, cewa Aba Taliba ko kusa ba zai ba su hi su kashe ba. A gani ko? Wa sami bi hadha min qawlin Abi Talib, sun ji wannan ne daga jawabin da sai dai Abi Talib yayi bayan sun yanke Annabi hukuncin kisa, ya ce to in kiɗa ya canza, rawa ma tana canza. To saboda haka ga matsayata, in ji sai dai Abi Talib alaihi salam. Katabat sahifa, Quraish sai ta rubuta sahifa, takarda kenan, alqati'a, ta yanke alaka, ba su ba Annabi, ba Annabi ba su, azzalima, takardar ta zalunci, domin da abin da yake a ciki zalunci ne. Allah yubaya'u ahadun min Bani Hashim, kakko ɗaya ya yo sayayya daga wajen Bani Hashim, wala yunakahu ko yunakihuhum, kar ya aura daga su, kar ya auren musu, wala yu'amiluhum, kar ya mu'amala da su, kar su mu'amala da shi, hatta ya dafa ilaihim Muhammadan. Ga sharadi, sai in sun yarda su ba su Muhammadu, fa yaqtuluhu, su kashe shi. Ku ji ba jama'a, Annabi Muhammadu fa wai an tsare unguwa guda an sa ta a kurkuku, ko a ba da shi a kashe ko kuma a zauna da yunwa da kishirwa. Kuma haka suka zaɓa suka zauna, sun sha baƙa azaba. Za mu tarar da abin haka a gaba. Wata aqadu ala zalika, suka yi ƙulla alƙawari a haka a tsakanin cewa ba wanda zai ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Wata ahadu, suka yi alƙawarari kuma na baki. Wa khatamu ala sahifa, suka buga sitamfi akan ita wannan takarda, bi 80 khatiman, sayinin 80 ko sitamfi 80 akan takarda, saboda cewa kowa da ruwansa. Shi yasa ko da lokacin da aka tsara za a kai masa hari da zai hijira, nan ma sai da suka haɗa ƙabilu, kowace ƙabila sai da ta kawo nata, da Fulani da Kare-kari da Bare-bari da Yarbawa da Ibo da Inyamurai da wane ne da duk ƙabilu, kowa na Makka sai da ya kawo matashi guda ɗaya maraji. To in aka haɗu gaba ɗaya sai kashe Annabi, to Banu Hashim ba za su iya rama ba, saboda za su yi faɗa da duk ƙabiloli kenan gaba ɗaya. To shi ma wannan sainin ɗin da sitamfi ɗin logo ne na dukkanin ƙabilun gaba ɗaya. Sai a ce UG ta yi abin nan, ABS ta sa hannu, Almizan ta yi sainin, wane ne ya yi sainin, ba gudu ba ja da baya, yawwa, gwagwarmaya ba hutu. An lura? To haka Ƙurashawa suka yi su ma wannan sitamfi ɗin akan cewa ba su ba Annabi, sai dai ba su ba Banu Hashim, sai dai in sun ba su Annabi sun kashe shi. To shikenan. Wa kana alladhi katabaha, wanda ya rubuta ta sunansa Mansur bin Ikrama, Mansur dan Ikrama bin Amir bin Hashim bin Abdul Manafi ibn Abduddari. Fashullat yaduhu, hannunsa sai ta shanye bayan ya rubuta takardar. Kun gani ko? Summa hasarat Quraishu Rasulallah, sannan Quraisha ta ci gaba da tsare, suna raba duti wajen hana mu'amala da Annabi wa ahli baitihi, da iyalan gidansa, min Bani Hashim, na Bani Hashim, wa Bani Muttalib, da Bani Abdul Muttalib bin Abdul Manafi dan Abdul Manafi bin abin fi Shi'ib, a cikin wannan unguwa alladhi yuqalu lahu Shi'bu Bani Hashim, wanda ake kiranta da unguwar Bani Hashim, kamar a ce unguwar Alasawa, unguwar Dambazawa, unguwar kaza kaza. A gani ko? A da ma wata unguwa nan da ake, menene ma ake cewa, bare bare take kowa Ko idan gwambare bari to kamar irin wannan haka misali. Ba da sitta sinina, bayan shekara 6 min bi'ithihi, daga fara kira na manzon Allah. Fa qama wa ma'ahu jami'u bani Hashim, ya tsayu a nan da shi daga gaba ɗayan Banu Hashim, bani Abdul Muttalibi, fi shi'bi, a cikin shi'bi Abi Talib, talasu sinin, tsawon shekara 3, hatta an faƙa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malahu, har sai da annabi ya ci da komai nasa ya ƙare. Wa an faƙar Khadijatu bintu Khuwailidi malaha, sai da da komai nata ta ba da infaƙin sa ya ƙare kakat. Wa saru ila haddi durri, suka kai gejin cutuwa, wal faqa, da rashi kakat, ba komai. Summa nazala Jibra'ilu ala rasulillahi sallallahu alaihi, sannan ana haka sai malaika Jibril ya zo wajen manzon Allah, fa qala, ya ce inna Allah ba'atha aradata, manzon Allah da ala ya aiko to abin nan gara ala sahifati quraishin, akan takardar quraishawan nan, fa akalat, ta cinye ta, kullu ma biya, ta cinye duk abin da aka rubuta a ciki, min qati'atin, nabatin yanke alaka, wa zulmin, da zalunci da suka tsara, illa al mawadi allati fiha zakara Allah, sai bigiran da aka ambaci Allah. A fa khabara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Talib bi zalika, sai manzon Allah ya gaya wa Sayyidi Abi Talib, sai suka yi salawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A ina aka samu? Ce Tarikul Yaqubi, juz'i na 2, shafi na 31. A nan wannan batu ya zo. To kun ga wannan abin da mai karantawa darasi ne mu a ƙashin kanmu da za mu ɗauka. Yanzu misali kamar da nake cewa da Buratai la'anatullahi alaihi, lokacin da Buhari la'anatullahi alaihi ya turo su suka zo gelle su, do inda su ma a ce duti suka raba ana canji canji, in wannan barik suka yi sati suna tsaron gelle su, wani barik ɗin ya zo su karɓe su, a yi sati suna tsaron gelle su, haka a ce sun ƙi har zuwa yau tsawon shekara 10 ɗin nan ba su ƙyale yan uwa suna mu'amala da mutanen gari ba, sun hana a saya mana ko ruwan sha ko wa. Da yanzu ya ake ciki? Da yanzu shahidai nawa aka samu na yunwa? Iya kwana 3 nan kawai tambayi wanda ya zauna a gelle suka ji wata irin baƙar yunwa aka sha, wadda dalilin da ce yanzu ake yunwa a Najeriya, ake ɗanɗana mutane saboda su ji, ake kashe-kashe dalilin kisan da aka yi, ake ƙone-ƙone saboda ƙunan da aka yi, ake wulaƙanta matan aure saboda wulaƙanta matan aure da aka yi a gelle su, ake cin zarafin talakawa saboda cin zarafin al'umma da aka yi a gelle su, ake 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 a Najeriya tun daga wannan abin da aka faru. To ka ga inda a ce su ma duti suka raba har zuwa yau ba sun hana mu'amala, ko ƴan uwa su ba da malam Zakzaki a kashe, ya zai yiwu a ce da su malam Turi ya dai ku miƙo malam Zakzaki a kashe? An lura ya mace a ya dai ku faɗa dai adadin da kuke so na mutane ku kashe, ku kashe, ku ƙyale mu, ko da ma adadin waɗanda suke towa daga Kano ne tattaki, in wannan adadin kuke so duk mu zo ku kashe mu, ku ƙyale malam Zakzaki yawo, za a yi masa haka. Adadin daga Kano zuwa Zaria ya kaga wannan adadin? An lura? To shine abin da ya zama tana cewa sai dai Abi Talib da sauran Banu Hashim da Banu Abdul Muttalibi suka yi kyam, suka dake a suka fuskanci halin da suke ciki, kuma kasantuwar yanayin da annabi ya shiga ciki. Sai dai Abi Talib bai yarda da rayuwa bai da abin da zai taimaki annabi ba, sai da Khadija bata yarda da rayuwa ba ta da abin da za ta taimaki manzon Allah ba, shi yasa sai ya zamo karewar abin da za ta taimaki annabi da shi karewar kwananta. Sai dai Abi Talib karewar abin da zai iya bai annabi tallafi da shi karewar kwanansa. Wannan shine suka su da yaƙinin su, ba za a kai ga manzon Allah ba sai in ba sa nan. Ilimin kuwa suna shahada yan kwanaki ne, dole manzon Allah ya yi hijira ya bar garin Makka ya koma Madina, wanda lamari ya kai da haka. To da yake muna ci gaba da karatu a nan za mu da zango, kuma yau daman ya yi daidai da ko jajibere ko kuma yayar jajibere ko yawwa, banda gobe ko gobe jajibere ko banda gobe, an lura in ji Sakkwatawa. To daɗa shi ne gobe Asabar ko akwai batun azumi da ake na Arfa, kuma daman duk mabiyin ma Ahlul akwai azumi tun daga 1 ga wata akan ɗaukowa ko ake ta yi, duk da yan bid'a suna cewa bai inganta ba daga annabi ko har ma na ji wani babban profesa ne bara aka ce an mai da shi ko da yana Dakta, da yana shak, ya koma dokta, yanzu ya dawo profesa, na ji ya feso fatawa ya ce wai azumi ranar Asabar haramun ne, in ji annabi.
Masallatan Juma'a ma suna ta huɗuba suna Suna ta huɗuba da ya sanar cewa babu.
Ana ta masa raddi. Ba za a yi azumi ba. To lalle ba mu san ina suka san cewa daga Yahuda aka samu. To amma me yasa Idan azumi haramun ne a Asabar, me yasa asabarorin cikin Ramadana ake azumi? Shahar Ramadana da in ya kama sai a ce in an cire Asabar huɗu.
Ba na farilla ba ne.
An lura?
Koyi da Yahuda ba za a yi azumin Ashura.
San Yawwa.
Yanzu maganar da suke ko ba in dai ba na farilla ba ne ba.
Ok, to sun ofi kenan, sun ji sako.
Na ji yanzu.
Eh, sun ji sako kenan. Ka lura? To saboda haka ba mu san ina suka samu, mu dai za mu yi azumin mu. Ai ba Asabar muke bauta ba. Ko ubangijin Asabar muke bauta kowace rana. Yanzu in mutuwa ta zo wa mutum yau, zai tafi lahira? Na'am. Ka gani ko? To ina jin dai azumin ne na bana yana da kima. Za a yi shi tare da ƙa'im. Wa'anda ba su da wilaya ko ba su da mara, duk mai wilaya sai ya dage azumin sa, domin ko lalle ba mu taɓa ji daga malaman mabiya gidan manzon Allah sun ce mana akwai wata rana da ya haramta a azumi ba in ba rana Ashura ba. Ko wannan an ce wa Yahuda ne suke yi azumin Tasu'a da Ashura, ai shi ma sun ce annabi da Yahuda yake koyi, da Nasara, da Yahuda da Nasara. To tunda kuka yi Tasu'a da Ashura,
Wacce kuma koyi ce?
Anakallahu, anakallahu, ayyadakallahu, ai da sai ai wannan din ma ko tunda rana ce ai ta faɗo a kai. To amma ba mu san me yasa ya zama tana cewa mu dai ba malamai ba ne, ko mu ji malaman mu sun ce mana azumin Asabar matsala ba ne. Saboda haka za mu ce muku sabaran ya ahlul wilaya, a sawm yawm sabti. An lura, mu yi azumin mu ranar Asabar insha Allah, muna tare da Annabi Muhammadu da 'ya'yan gidansa tsarkaka. To naman na ji wani malami ma a cikin malaman su ma dai sun dan tarwatse. Dama an ce walau kana min indi min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Al'amarin da ya zo in ba na Allah ba za ka san ikhtilafat ila wa qala. To saboda haka suna ta yi. Na ji wani malami da ya ce da Allah ku iyale wannan fatawar ta wannan bugaggun malamai. Ya ce bugaggun malamai ne masu fatawa cewa azumi bai halatta ranar Asabar ba. To amma dai insha Allah mu dai ba mu ji an ce mana haka ba ko? Yawwa, ba mu ji an ce mana haka ba. Saboda haka za a yi za mu yi azumin mu ko? Yawwa, azumin Arfa ai ba ƙaramin al'amari ba ne ko? To insha Allah, Allah ta'ala ya ba da ikon yi. Wanda bai da lafiya kuma Allah ya sa shi cikin ajihun waɗanda za su yi, sai ya dage ko ƴan ₦5 ce taimaki wani da ita, ko fiye wata ɗaya ya saya masa ya buɗe baki, shi kenan. Shi ma ya yi. In ma baka samu wanda ka ciyar ba, alhamdulillah. An gani ko? To insha Allah, Allah ya gwaya sauƙi da su sai ran Lahadi za su kenan ko? Ta ita ma ana zuwa coci.
Akwai Nasarawa a
An gudu ba a tsira ba ko? To shi kenan daɗa ba dan ba dan ba da mun kira musu ruwa, ce musu wa ce musu Asabar Asabar ce, Asabar Asabar ce. Ai akwai sarkin da ya mai da Laraba ta zama Asabar. Kun lura? Akwai sarkin da ya mai da abin nan a Juma'a aka yi ta ranar Laraba, kuma tun da ya sa aka yi ta ya zazzara ido ya kafa doka, har yanzu ba a gyara ba. Wani sarki ya sa aka yi Juma'a ranar Laraba, to Juma'a kuma har yanzu a Larabar ake yin ta. Tunda mun ji dai an ce yayi, amma da yanzu mun ji an ce ga lokacin da ya gyara ba. Ka san akwai sarakai da suka gyare gyare a musulunci, suka dan cancanza constitution din abin nan. To tambaya, suka sani ma ko Asabar din ba Asabar ba?
Asabar ɗin ce kawai.
Yana ɗaya daga cikin hujjar mabiya mazhabin Albaiti cewa in an yi Juma'a sai an yi azhar alal ahwal.
Saboda
Saboda wancan sarkin tun da ya gurde ba mu ji labarin an dawo da Juma'a ta da daidai ba. Lahadi da yawa ya ƙwace, ko Yahuda suka ƙwace mana Juma'a. Allah an kalli ba ga ranar Laraba aka yi Juma'a ko? Juma'a an yi ta ranar Laraba, Alhamis ko sai ta koma mai
Za a koma Asabar.
Asabar. Lahadi sai ta koma mai. To kaga gobe Asabar din ma Alhamis ne a wata ruwayar.
Kuma shi ma rana.
Kuma sarkin nan sun yarda da shi, suna ce mana radiyallahu anhu. To an gudu ba a tsira ba. Wannan kun lura kasu je yan shi annan sun cika kwale kwakwale kwakwale, a ku ne ko kwakwalo ai. Shi sai muka ce mu ma mun yi a wajen mu, to wani ɓangaren ma muna iya cewa yawwa ba ran Alhamis muka yi, ko ba ku lura ba.
Daidai.
To shine insha Allah za mu yi da zango a nan.
Kamar da ya zama na sai Litinin za a yi sallah.
Eh.
Arfai Asabar ɗin kuma za a yi.
Sai Litinin za a yi sallah a ina kenan?
A lissafin ƴan uwa na.
A lissafin harka da aka kawo, to kun daga bakin sai
Ofis dai.
To ai sai mu jira, tunda ai ba zan ce muku dai ofa feran ba, amma dai za mu jira tunda ai kaga an shayi ko daga baya sai a ji an samu matsala ofis ɗin, kamar ko ga dalilin da ya jawo aka yi haka, ko ba ku lura ba.
Kuma haka sai da suka
Yawwa, suka rago.
Sun saki sanarwa. Ai da farko ba haka lissafin. Da Lahadi ne.
Yawwa, da Lahadi ne all.
Suka zo suka aka rubuta.
To ka gani?
Daga baya suka updating.
To saboda haka kaga dai duk dai hakan take daka da waje.
Amma mutum zai iya yin
Yawa, saboda haka kaga in case idan ya tabbata cewa gobe Asabar shine abin da ya shafi Arafa ko, kaga laya lau ko ma sai mu biyu, wai ba a barin mu a banza. A azumin wahala ne yake gobe ka jibi, a'a haka kawai sai ka tsaya a ba da kai.
In ba mu
Yawwa, in kuma ta yi an yi ranar sallah shikenan, ba ruwanka.
Shi dama idi ranar Lahadi za su.
Ko? Idi ranar Lahadi za a yi nan ƙasa gaba ɗaya. To kaga lahiya lau, shi yasa ma suka ce ai kai Arfa ɗin abin nan ko. To a shi kenan kawai haka ta zo, faɗuwa ta zo daidai da zama. Eh, mai kayan mu. Yawwa, kowa sai a tashe shi a inda yawwa yake insha Allah, sai a yi ta haƙuri. Yanayin rayuwa ce, malamai ne suka yawa a Najeriya, ba mu da malami ɗaya. Inda suke da ƙiyada ta wilayatul faqihi shine in ya faɗa har muraja'a sun bi.
An gama.
Ko baka da ya ce kaza shikenan an gama, ba wani batun fatawa wani kaza wani kaza. Wilayatul faqih shi yake yasa yake da muhimmanci. Kuma a Najeriya saboda tsaba hasadan malamai sun isa bi mu yanzu Shehu Dahiru Bauchi bai sai ya riƙe ƙasar nan ba a dattijan dagansa da iliminsa da komai, ya ce ayi ayi, amma da yake an iya biya mutane albarka, kaga sam ba wani babba duk dattijan daga mutum yana yanzu inda Shehu Dahiru Bauchi zai fito ya magana ya ce ayi sallah, sai an samu masu zagin sa.
Wani yaro ma ƙarami zai
Jagalgalin wani yaro zai zo ya kama zage-zage saboda ba san darajar na gaba ba. Saboda haka sai dai a yi ta haƙuri har Allah ya kawo mana canji a ƙasar mu na alheri, alfarma annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammad wa ina ziyara. Allahumma salli ala ko yau duk ba zo da na'am gaba ɗaya wannan ba ta bana bace.
Ya falle ne.
To ya aka falla mana wannan al'amarin haka duk babu. To bismillah, ko godo ba da zai ake ba.
السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته.
Allahumma salli ala Muhammad wa alatu insha Allah. To na'am.
Akwai yan uwa yawa suna buƙatar addu'o'i.
Na'am.
Wasu wanda ya ce kuma yana daga cikin dai uzuriya, ya ce akwai abubuwa suna ɗan shige mai duhu.
Na'am.
Ya kasa sanin komai ne matsalar da Allah na zo a sa shi.
To Allah ya warware alfarma annabi da iyalansa. Makaranta fata da inna anzalnahu, Allah ya saka mu cikin lidubin sai ya Zahra da mahaifiyarta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu al malaikatu war-ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Akwai salatin Sayyida Zahra wanda sai ya ce ana 530 akan biyan buƙata. A cikin wannan tuta da aka yi sa Allah ta'ala ya sa wani bawan Allah ya turo da ita ta yawwa khadiman Sayyida Zahra ay kubra, ai akwai salatin da ya zo. Mun saba Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa baliha wa baniha ko adada ma hada bihi. To nan sai ce Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ummiha wa baliha wa baniha. To mu kaga ai namu kasa an Allah salli ala Fatima wa abiha wa ummiha wa baliha wa baniha adada ma hada. To kaga sai zama mun rungu wannan namu ne. In mutum ya yi to sai dai a masa lamuni ko ba ku lura. To kaga 530 kaga sai mu riƙe mi ta yi ko yawwa dan ni tuntun ma na ɗauka a'a ba dai na fara. To insha Allah اللهم انت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعالى حاجاتنا وحاجات من اوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيت هذا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلاة على محمد وعلى محمد. To masha Allah, Allah ya yi mana da.